Ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci, kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Na gode.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala wanda aka sani da Ɗantani mai shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
Siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, ai ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaya akan Ɗan Azumi ba.
Baba. Gaskiya ne.
Kuma Kamaya nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Da abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24, domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne, baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode, baba, sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da awon igiya kenan.
Haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar Wane ne.
An san waye ma. Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai, baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye bye masoya.
Mun gode sosai, baba.
Na gode.
YouTube alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Fatima Sa'id Abdullahi Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina masoyana maza da mata masu kallon wasanni na. Ina mai sanar da ku YouTube ɗina mai suna Bintu Daɗin Kowa TV. Ku bibiyo mu a channel ɗina Bintu Daɗin Kowa TV, inda za ku dinga kallo, zan dinga kawo muku waƙoƙina da hira da mawaƙa da kuma 'yan fim gabaki ɗaya 'yan uwana. Sannan kuma idan kun kalla, ku danna min subscribing. Na gode.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sai bakon mu ne yau dai gashi Malam na Ta'ala, kun san shi. Yau misalin ƙarfe 8 na daren yau za mu saki wannan shahararren hira da jarumin mu. Kun gan shi. Malam, a dan ce musu wani abu masu kallon ka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masu kallon wannan tasha DZ Hausa TV mai albarka da take cikin birnin Kano a tarayyar Najeriya. Sunana Alhaji Mata Yakubu wanda ake kira na Kunduba Kannywood. A shirin Daɗin Kowa ake kira na Malam na Ta'ala gangaren kawo gwani mai talakar yatsun. A sha kallo lafiya.
Inuwa Muhammad wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce, ta ku ce. Daga nan kuma za ku iya koma bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je Ayi Wasa TV ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh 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 eh.
Abu ni sai in gani ɗan gajere a cikin Bidiyo ne.
Bidiyo ne wannan ko me? Ka ɗauki na hoto?
Eh. Sai na gani ɗan ƙarami ɗan gajere a cikin ku.
Eh to haka Allah ya yi ka.
Haka ne ko ba ga daɗin kowa ba yacce kake Garba.
Allah sai na gani ɗan gaje, na shigo cikin dogaye na gani ɗan mini ne.
Garba na tsohon soja, Baba Garba.
Na ce suna na Garba, ya ce Baba Garba.
Baba Garba ina kwana, na ce ni ba babanka ba ne. Ehe, kuma ya kawo kuɗi dole. To ga yau mun yi da jarumin mu Abubakar Usman wanda aka fi sani da Kilina.
Ga kuma babban masoyi na.
Ga babban masoyi ya takanas ta Kano.
Takanas ta Kano daga
Yawwa.
Tun daga Madungurin.
Yawwa, tun daga Maiduguri.
Eh, ya zo.
Taso ya zo har Kano.
Dan kawai ga Abubakar su yi hoto kuma yawa burinsa ya cika.
Wannan na gode sosai.
Yawwa, masu kallon mu a tafi tashar DZ Hausa TV domin ganin wannan shahararriyar hira. Mun gode masoya. Ana tare sai da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma mun yi hira da jarumi mai bada gudunmawa a masana'anta ta Kannywood, Jibu, shugaban yankin Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa. Don haka ku garzaya, yau za a saka muku hirar nan da muka yi da jarumin mu a wannan shahararriyar tasha. Akwai maganganun da ya masu ma'ana, kai dai kawai ka tuntuɓi wannan shafin mu mai suna DZ Hausa TV dan ce ne musu wani abu masu kallon.
Idan Allah ki mun shiru da Allah. ₦500,000 a kasa kawowa a fansheki. Kaga kai jana ne. Ka harbe min ita, ina Garba?
Eh, ga.
Garba! Harbe min ita dan babarta.
To don haka.
Allah da ya kima mu.
Yanzu tun da kake a wannan masana'anta ta Kannywood, ba wani producing da ka taɓa yi, ba wani fim da ka taɓa yi da kuɗinka?
Eh to, na yi fim ɗina ƙwarai da gaske, a sunan fim ɗin Tutiya. Na yi fim Tutiya. Sannan a fim ɗin ni ne jarumin fim ɗin, amma da jarumai da yawa, ni ne jarumin, ni ne directing ɗin fim ɗin.
Eh, a wanne jarumai ka sa cikin wannan fim mai suna Tutiya?
Kai, akwai jarumai. Akwai Adamu Hassan Nagudu. Akwai Rabiu Daushe. Akwai TY Shaba. Akwai Ayatullahi Tage. Akwai, in zan iya tuna, akwai jaruman da yawa dai, amma irin an ɗan kwana biyu, ina ji it was shekara 2 kenan.
Yanzu misali, idan wani na son ganin bidiyon ka ko fim ɗinka, wanne feji ya kamata ya je ya kalli abubuwan da kake yi da kanka?
Eh to.